Nazartu, hankaltu mai ilimantu. Mai nazartu kan auren jika na yi ka.
Assalamu alaikum. An kai daga files.
Shi ke je ka?
Assalamu alaikum.
Kuma da kusa. Ke ce a tafi?
Sanda aiki.
Manubi ai. Ke ma kin san kullum cikin aikin ake yi.
Agogo sarkin aiki. Ina za ka aiki, ina ka zo aiki, daga ina kake aiki. Haba Habib, ya kamata kai aure. Yanzu fa shekarun ka sun ja. Har sun kai 45.
Kin gani? Manubiya, na sha gaya miki tun a baya. Magana aure gaskiya ba na kawo ta nan kusa. Saboda hankali na yanzu yana kan aikina ne gaba ɗaya. Ina fata kuma kin fahimta.
Na kula Habib, kawai kana so kai min kora da hali ne.
Haka ne. Haka rayuwa take. Amma da kin haƙura kin samu wani kin aura, ina ganin da ya fi miki. Saboda kamar yadda na gaya miki, ni fa har yanzu ban ma fara hasashen lokacin aure ba tukunna.
Yanzu wannan shine sakamakon soyayyar da na daɗe ina maka?
Rayuwa haka take. Kowa da irin tashi ƙaddarar da ke riska a rayuwa. Tawa ƙaddara ita ce Allah ya sa na kai wannan shekarun ba tare da na yi aure ba. Kin gane ko? Amma shawarar da zan baki shine, me zai hana ke ki je ki nemi wanda ke ganin ya kamata ya aure ki kan naki shekarun su su da nawa?
Na gode.
Gaskiya na gaya miki, sai dai ki haƙuri.
Wato kamar yadda ka sani, a koda yaushe addu'a ta ba ta wuce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbilan. To ina godiya ga Allah da ya amsa addu'a ta, ya bani ɗa kai kaɗai tamkar da dubu. Ga ka Allah ya yi ka da kamala kuma ya azurta ka. Babban matsala ta guda ɗaya ce, wato idan na duba na ga ƙawayena da 'yan jikokinsu suna wasa da su, ina jin wani iri a cikin raina. Habibu, ya kamata kai aure.
To ba damuwa. Kuma ina da niyyar aure, amma lokacin ne bai yi ba, shi yasa kika ji shiru. Amma yanzu tunda kin yi magana, zan mai da hankali a kai, Allah da zan yi.
Haka ne, ba wai za a yi ɗin ba. Ni yanzu idan a yadda nake so ne a cikin burina, nan da sati 2 ka fito da yarinyar da za ka aura.
To ba damuwa. Ajiya. Sai dai kuma nan da sati 2 akwai wani hanzari ba gudu ba. Ba na jin akwai inda zan iya ganin wata yarinya wacce nake so cikin wannan ɗan tsakanin. Amma abin da nake so shine ke za ki taimaka min. Ki duba min ki gani ko cikin 'yan uwa ko 'ya'yan ƙawayenki ki samu wacce ke ganin ya dace in aura sai in aura.
To ai shi kenan. Ni dai ni ka ban mun wannan damar. Ni in ma zaɓin. To ai shi kenan, ba wani abu, insha Allahu za a samo ma yarinya 'yar mutunci, 'yar babban gida. Ba wani abu. Allah ya ma albarka. Allah ya ƙara buɗe a cikin al'amuran.
Yanzu yake samu ba. Ina baki shawara. Ki amfani da damar ki kafin ta kubce miki. Abin da nake so ki gane, Salima. Auren mai kuɗi kamar zuba hannun jari ne a kasuwanci. Kar fa ki manta, Salima. Za ki samu abin da kike nema, komai da kike ga. Za ki taimaka wa mutum a yayin da kike so ya ki taimake shi. Kar ki manta. Zamanin da muke ciki fa yanzu, kuɗi fa su ne ƙuruciya, talauci kuma tsufa ne. Salima, ki amince da buƙatar da ta zo wurinki tun kafin ki bijire mata. Ni na kasa bacci, ka zo mu je mu kwanta.
Na kasa bacci, ka zo mu. Ki haƙuri, ki je ki kwanta.
To kai ka bar abin da kake yi mana, mu je mu kwanta.
Ki me yasa rigimar ki ta yi yawa ne? Kin san yanayin aikin nan. Akwai baƙi da muka yi daga Germany. Kuma dole ya kamata gobe mu zauna mu yi meeting da su. Wannan report ne nake haɗawa. Idan na je na kwanta na yi bacci, ai kamfanin mu ya yi bacci. Kuma wannan zai iya jawo mana asara a kamfanin.
Really, haka ne. Kuma saboda buƙata ta ni kaɗai ba zan so kamfani ta barci ba. Dole in tallafa maka ai ta tashi.
Wata buƙata ce da ke yanzu?
Wow. Ina zo.
Je ka na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka.
Ga drink na kawo maka.
Aje zan sha, baby, aje.
Yan ajiye za ka sha, ka sha tukunna sannan in tafi.
Kin cika rigima. Wannan ɗin ma sai an sa ni a gaba na.
Ko ke fa? Amma da kya lulluɓe fuskar taki? Ai kamata a cikin yayi wannan lullubin ko kuwa?
Ai darajar kowace amarya ce a ce angonta ya zo ya same ta a lulluɓe.
Haka ne. Haka tarihi ya nuna a al'adar Hausa. Haka ake so. Amma kuma da zarar angon ya shigo sai ta yayi lullubin ai. Yanzu kin san abin da ya kamace mu? Ya kamata yanzu mu zo mu yi alwala, mu yi sallah. Mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana, sannan kuma mu yi addu'a ya inganta mana rayuwarmu.
Ni zan yi addu'a na daga nan saboda baƙo na ya kai kwana 2 da zuwa.
Shikenan, ba damuwa. Bari in mana gaba ɗaya, kin ji?
Je ka na yi ka auren je ka na yi ka daga ƙarshe yakan zama da na sani. Kai rabu da ita yau ta ji da kanta zuciya makanta. Kai rabu da ita yau ta ji da kanta zuciya makanta.
Kin kammala komai ko?
To sai wannan.
Ki tafi da wannan.
Eh.
Ya na ga ka shiri kamar za ka je ofis.
Lokacin tafiya ofis ne.
Amma dai za ka zauna ka ci abinci.
Ai abin da ya bani mamaki shi ne, ya na ga kayan abinci kala-kala sai ka ce wani biki za a yi.
Ai nan da kake gani kala-kalan abinci ne na shirya maka da kaina. Saboda kaga tun da na zo gidan nan ba mu zauna da ni da kai na san me kake so ko me ba ka so ba. Sai na yanke shawaran kawai bari in shiga kicin da kaina in maka duk wani abu. To na tabbata a cikin wannan yawan abincin sai an yi dace da wanda kake so. Shi yasa na ɓata lokaci na na yi su. Zauna dai ka ci.
To. Hello, salamu alaikum. Okay, sir. Yanzu kenan? To. Ranka da dai. To shi kenan, ba damuwa. Eh, ya yanzu kuwa, yanzu kuwa. Ya rabu. Wallahi ciyaman ɗin ne ya dawo. Kafin ya baro airport ya ce lalle lalle ni ƙoƙarin je office in kammala mana wasu abubuwa. Sa ka zan wuce.
Haba Habib. Ka san tsawon lokacin da na ɓata saboda in shirya maka wannan abincin?
Ki haƙuri. Zan aikin ya maki. Next time kin ji. Ki haƙuri, sai na dawo.
Habib.
Ki haƙuri.
Na yi ka, je ka na yi ka auren je ka na yi ka. Mai nazarto, hankalto mai ilimanto.
Ga wannan files na kammala su.
Okay, ka gama?
Yes.
That's good. Ka gane, akwai abin da nake so na gaya maka. Wato dukkan alamu sun nuna cewa kana iyaka bakin ƙoƙarinka wajen ganin ka tabbatar da ayyukan ofis ɗin sun tafi daidai.
Haka ne.
Duk da yake dai wato hakinka ne, haki ne da ya rataya a wuyanka wajen ganin ka tabbatar da hakan. So ina jin daɗin wannan abubuwa da kake yi. Sai kira da nake so na yi, roƙo ne. Duk da iyaka ƙoƙarin da kake yi, to ina sake kira ka sake zage damtse wajen ganin wato Ka sake yin abubuwa wanda suka fi wanda kake yin su.
Haka ne, ranka daɗe.
Saboda duk wanda ya san wannan kamfani namu, to ya san mu ba ma wasan wajen kuɗi, ba ma su wasa wajen mayar da taro sisi, sisi kuma mu mai da shi naira. Saboda haka ina jin daɗi. Thank you very much for abubuwan da kake yi.
Ba komai. Kuma insha Allahu ba ni da abin cewa illa in ce Ubangiji Allah ya ƙara haɓaka wannan kamfanin.
Wannan su ne abubuwan ko?
Eh, su ne.
Guda biyar ne ko huɗu?
Guda biyar.
1, 2, 3, 4, 5, ok, sun cika. Akwai wasu takardun da nake so na baka, amma sai na gama compiling a nan. Su ma ina so da Allah ka zauna a kansu, saboda wannan satin za a buƙace su.
Ba damuwa, ranka daɗe.
Kamar dai yadda ka saba, bana jin ka gaskiya.
Ba damuwa, ranka daɗe.
To, na gode.
To, manya-manyan baki, muna muku sannu da zuwa. Mun zo taya walimar Dr. Da Hajiya Salima. Yanzu ba tare ɓata lokaci ba, muna da manyan bakonmu wanda ya zo daga birnin Abuja, wato Muhammad Muhammad, zai taya mu nishaɗi. Bismillah, Dr. Muhammad Muhammad. Masha Allah. To, Dr. Muhammad Muhammad.
To, kamar dai kun sani, A mun zo wannan ƙasarcaccen biki na Nazir da shi da amaryarsa, wanda ni kaina wanda ake laƙar da suna Muhammad Muhammad, na zo shahararren mawaƙin nan, zan gabatar da waƙa ta ango da amarya tare da Salima da ita da Nazir mai gidanta. Da haka mai ce ko bai da Allah ku ba su hannu. Da haka ba su daidai, idan ka shirya sai ka samu faifan da yake saman tangarahu.
Murnar aure na ku zo, tunda an ɗaura ni za na yi murna a gidan ku da kun zauna.
Lafiya? Lafiya lau. Madalla. Ikon Allah. Kuma Habib da ya zo da safe gaishe ni ma bai mun zancen zaki zo ba. Ah, Salima, ni a nake ganin ki haka ne babu sukuni, me yake faruwa ne?
Wallahi Hajiya, wata matsala ce take ta faruwa da ni da Habib.
To, ko menene, gaya mu?
Hajiya, kin gani tunda aka yi aure na da Habib, ba rasa ci ba, ba rasa sha ba, ba rasa wurin zama ba. Duk abin da nake so yana bani. Amma kuma kulawarsa ta gagare shi. Ya bani kulawa shine abu mai wahala a wurin shi. Kullum in na yi mishi magana sai ya dinga yi min magana office, office, office. Baya da wani lokaci sai na office. Shi ne na ce bari in zo in gaya miki, kila in manya suka shiga zai gyara.
Kai, haka ne, amma duk na fahimci matsalar. Aure ba zai yiwu da haka ba, ba a taɓa yin haka ba, ba kuma za a yi a kanki ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Allah da zan miki maganin wannan abin. Kin ji ko? To, yanzu abin nake so da ke, ki shiga ciki, ki ci abinci, ki huta kafin zuwa can ki koma gida.
A'a Hajiya, ai bai san na fito ba, gara in koma da wuri.
Eh to, kuma kin zo da hanzari. Hakan ma yayi. Babu wani abin Allah da zaki ga canji. Insha Allah.
Hajiya, ina? Hajiya, lafiya? Wani abu ne faru? To shi ke zan zo.
Wannan wani irin aikin banza ne? Don me zaka bar 'yar mutane baka kula da ita?
Hajiya, ba haka bane. Duk abin daga ofis ne. Yawan aikin da nake samu akan teburina. Saboda shi mai gidan namu idan ba ni ya ga ina yin ayyukan nan ba, hankalinsa baya kwanta. Abin da yake faruwa ke.
Ba wani yanayin aiki. Haka ake aure? To ba na son irin wannan. Ka kula da yarinyar nan, ka ba ta haƙƙinta irin wanda dukkan ɗa namiji yake ba matarsa.
Shikenan Hajiya. A yi haƙuri, in Allah da ba zan kuma ba. Za a gyara.
Abin da nake so da kai kenan. Abin da nake so da kai kenan. Ka sani yarinyar nan farin ciki na ce.
Ba damuwa, Allah ya yarda.
Da hankalinka da tunaninka ya za ka yi irin wannan? Da Allah ka bari ta ƙara kawo min ƙara ka ji ko? Na gode. Na gode, Allah ya ma albarka. Ya harkokin?
Allah ya
To madalla. Allah ya taimaka. A haka nake so, na fi son in ji kun zauna lafiya. Ai farin cikin da nake da yarinyar nan ba ƙarami ba ne. Da Allah kaka dinga musguna mata. A kiyaye da Allah. Na gode, Allah ya ma albarka. Allah ya taimaka.
Taɓa zama da ni da Habib ko da na minti 10 ne kacal muka yi magana da ni da shi. Kullum ba shi da wani aiki sai na ofis. Da kin taɓa shi ofis. To ni har yanzu kaina a kullum ma yake. Na kasa gane shin ni yake aure ko ofis yake aure.
Salimat, ki gaggawar mantawa da samun lokacin mijinki. Ki samu natsuwa a gidanki. Me kika rasa a gidanki?
Kyakkyawan muhalli, kuɗi, dukiya, duk ba za su wadatar da ni idan har na rasa kulawa mijina. Kin ga duk abin da yasa nake gaya miki waɗannan maganganu saboda na yarda da ke ne, na ɗauke ki a matsayin aminiya ta da za mu iya yin shawara.
Ya ba shi kawo.
Da Allah ka sa a kwanan nan.
Wane ne wannan?
Wani yaron Habib ne fa ya kawo shi daga ofis ɗin sai ko ya dinga kula da ni.
A gaskiya na ƙyarsa Hajiya.
Kin ga hanyoyin da za a warware matsala ta ni yanzu ita nake so mu bi, ba wannan hanyar ba.
Ki kwantar da hankalinki, Salima. Kin san shi mai ruwa a jallo baya tsoron tafiya a dokar daji. Kin gane ai.
Ni fa har yanzu hanyar da kika bi ba gane me kike nufi ba.
Salima kenan. Attajiran maza kadara ne ga matansu. Musamman ma irin mazajenmu da ba su da lokacinmu.
Ni fa har yanzu kina ƙara tura ni cikin duhu.
Salima, ki kalli surar da Allah ya miki. Kina da kadarar da zaki iya biya ma kanki buƙata a wurin kowane ɗa namiji. Ai ina ganin ƙoƙarinki. Menene amfanin wannan santalelen yaron? Ki zuba ido kina kallon shi a cikin gidan nan. Lallai kin yi ƙoƙari.
Na Hajiya.
Ina so ka saki jiki da ni. Ka cire duk wani kunya da yake cikin idanuwanka.
Ka ɗauka kamar mun saba da ni da kai shekaru masu yawa.
Hajiya, wace alaƙa ce kuma wannan?
Idan ka zauna zan fahimtar da kai haka.
Hajiya, ko menene hikimar yin hakan?
Nazir, ina so mu ƙulla wani sirri ne tsakanina da ni da kai. Da fatan kuma za ka bani haɗin kai.
Hajiya, wace magana ce wannan? Wacce ba kya son kowa ya san tsakanina da ke? Ai ni a nawa tunanin babu wannan alaƙa tsakanina da ke. Ya kamata ki koma kujerar baya domin nan ya fi dacewa da ki zauna.
Nan ne ya fi dacewa da ni. Amma me ya hana ka ka bani amsa ka tashi ka bani?
Ba zan iya mai shimfiɗar da take ɗaure da igiyoyi uku ba wanda ɗimbin al'umma suka shaida mallakin mutum ɗaya ce.
Nazir.
Hajiya, zan bi dukkan umarnin da aka umarce ni da na miki, amma matuƙar ban saɓa wa addinina ba.
Ba Nazir. Wai me kake so? Sai ka ce ba namiji ba? Kaga, ka san Habib ya aminta da kai. Ni wallahi na tabbata ba zai taɓa zargin mu.
Ba zan iya saɓa wa Allah subhanahu wata'ala ba, sannan kuma ba zan taɓa cin amanar Alhaji Habib ba. Ina mai shaida miki, ina neman tsari da wannan buƙata taki. Zan kuma so a canja min wajen aiki.
Kai ni gidan Nisa.
Kina nufin har yanzu haƙarki bata cimma ruwa ba kenan?
Babu irin abin da ban yi ba, saboda ribato da zuciyarsa ya yadda da bukatata. Har ruɗansa sai da na so na yi da maƙudan kuɗi, amma duk da haka abin ya faskara.
Tab! Lallai Nazir yana da rikitattan ra'ayi, yana da mugun taurin kai. Waye zai haɗu da ƴa mace kamar ki da irin wa'annan kuɗaɗen ya ce ba zai yarda da buƙatunki ba, yana gani ya wuce ya ƙyale? Ta!
Ga, ni fa yanzu babban tashin hankali. Kada ya zo ya sanar da Habib.
Mafita ɗaya ce ta rage. Ya zama dole ki toshewa Nazir bakinsa. Ko yana so ko baya so. Ki biya buƙatunki lokacin da kike so, ki tafi ki ƙyale shi. Kin ga wannan ƙwayan? Sunan shi idona ya rufe. Wasu kuma suna kiranta ka yarda da ni dole. Wannan ƙwayan da kike gani, duk yanda namiji yake da taurin kai, wallahi sai hankalinsa ya gushe. Ya daina ganin komai sai ke. Daga ƙarshe ke kuma kya san sauran. Kin gan shi. Ya kamata ki gwada ki gani.
Kai Nusaiba, ke dai kin san kan tsiya. To shi kuma wannan ina kika samu shi?
Kar ki manta, ciwon da yake damun ki yanzu. Kafin ki ni na fara, kuma har yanzu ni ciwon bai warke a jikina ba.
Haka ne. To, ta yaya zan yi amfani da shi?
Ga Najiya.
Ta agaje ta, tallafe ta, kau da duk kewarta. Idaniya dube ta, haddare ya cika ta. Na daɗe da makanta, ban ga hasken fitila. Ganin mahuta mafita, zuciya ta shagala. Ayya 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 ah ah ah, da kai na dace, mi kawance, bar sake dama ce. Na kasance addi mauce, zuciya kasa ce. Kankana mace tuni na zauce, hayyaci na na fice. Saki jiki ka dace, lokaci kar ya wuce. Buɗe ido kalli kala, dare da hasken fitila. Ayya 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 ah. Zuciyata na tiriri, kalli idanu na tafari. Numfashi na na zabari, jiri na ji jiki na tabari. Shauki jazaba raina marari, zuciyata kasa uzuri. Jiki rawa kamar mazari, zo da sauri kwance mari. So da begenka jinin jiki ya malala. Ruwan sumaye a idaniya suna ta malala. Eh, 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 ah. Ayya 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 ah. Je kana yi ka abin da na so na ka kai ma ka so. Bi ni kai yadda na so, saki jiki haka na so. Je kana yi ka, ni nake da akala. Je kana yi ka kamar sake talala. Ayya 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 ah.
Ina kallon ka ne cike da mamaki. Saboda ban yi tsammanin zan same ka a wayewan garin yau ba.
Ko menene dalili?
Saboda na shammace ka da soyayyen da na shayar da kai ba a san ranka ba.
Ki share komai sannan ki daina fargaba komai.
Nasir kenan. To ai farin cikin da kake ciki bai kai ƙwayan zarrin wanda ni nake cikin ta ba. Ke lafiya?
A'a, dama ba wani abu ne, na kammala breakfast ne, shi yasa na zo dama da faɗa miki.
Shine zaki shigo min ɗaki ba nokin ba komai? Fita ma!
Nazarto, hankalto mai ilimanto. Mai nazarto,